Littafin Kibiya Ratsa Maza na huɗu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Masu sauraron, in kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Kibiya Ratsa Maza na ɗaya da na biyu da na uku. Yanzu za mu shiga littafi na huɗu kenan. Idan ba ku manta ba, a littafi na uku mun tsaya ne, ya ƙare ne a babi na 10. So yanzu za mu shiga babi na 11. Idan ba ku manta ba, a babi na 10 mun tsaya ne a inda aka kama hanya domin a tafi birnin Kisra, su Yarima Najib kenan, da su da wa'annan 'yan fashin wanda suka musulantar da su. In ba ku manta ba, Yarima Najib yana cikin halin wani matsanancin hali wanda bai san a inda yake ba, bai san waye yake kusa da shi ba. To yanzu za mu shiga littafi na huɗu kenan. Kibiya Ratsa Maza, littafi na huɗu, babi na 11. Wannan shine abin da ya faru ga su Yarima Najib bayan sun baro ƙasarsu ta Istanbul da nufin yin farautar jaruma Safirar domin tsayar da ita akan nufinta na ƙasƙantar da dukkan mazajen duniya ta fifita mata a kansu. Al'amarin jaruma Safirat kuwa, a cikin matuƙar farin ciki da kwanciyar hankali ta durfafi birninsu na Kisra. Duk sa'ad da ta waigwa bayanta, daga Sarki Safwan a cikin keji kuma a wulaƙance kamar dabbar daji, sai da ji ɗumbin farin ciki ya sake rufe ta, tun da gashi ta sami nasara akan babban maƙiyinta kuma tana dab da cika burinta. Haka dai Safirat da dakarunta su Dodo Gargus suka ci gaba da tafiya tsawon 'yan kwanaki ba tare da sun fuskanci wata matsala ba har suka iso birnin Kisra. Tun daga nesa suka hango ƙofar birnin a buɗe wanwar, kuma ko mai gadi guda ɗaya babu a bakin ƙofar. Ko daga nan haka sai Gargus ya yi sauri ya sha gaban Safirat, ya tsere keken dokinta, ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, akwai taggun da aka shirya mana a cikin wannan birnin naku. A ina kika taɓa ganin an bar ƙofar gari a wanwar haka babu masu gadi?" Ko da jin wannan batu sai jaruma Safira ta yi murmushi, sannan ta dubi Gargus cikin nutsuwa ta ce, "Yanzu mu da muka ratsa cikin dajin Sarkif, muka tsallake duk masifun da ke cikinsa, sannan muka shigo dajin mutuwa, muka ɗauko kutun baka, ashe har akwai wani abu wanda zai iya razana mu?" Ko da Safira ta zo nan a zancenta, sai Gargus ya ji babu shakka a cikin zuciyarsa, don haka sai ya ruga da gudu ya durfafi ƙofar birnin Kisra. Ita ma Safirat sai ta ƙara wa keken dokin ta ƙaimi. Ragowar dakarun dodanninta na masu take mata baya, sai da su jaruma Safirat suka gama shigewa cikin birnin, sai kawai suka ji an rufe ƙofar garin ta waje an kulle su. Safirat ta yi murmushi ta ci gaba da tafiya abinta. Babban abin da ya ɗaure musu kai shine har suka iso tsakiyar birnin ba su ga ko da mutum ɗaya ba. Garin ya yi tsit tamkar babu wani mai rai a cikinsa. Kai ko gilmawar dabbar gida guda ɗaya ba su gani ba, amma suna isowa tsakiyar garin ne Safirat ta hango mahaifiyarta a ɗaure a can saman jikin wata doguwar bishiya tana zubar da hawaye. Nan take sai gaba ɗaya dakarun yaƙin birnin Kisra suka fito da gudu daga cikin maɓoya suka kewaye su Safirat. Wasunsu ma sun ɗana kibiyoyi, wasu kuma takubai da adduna da sauran makamai ne a hannunsu. Sarki Safuwan da ke cikin keji a ɗore, ko da ya hango abin da ke faruwa sai ya bushe da dariyar farin ciki game da mugunta, ya dubi Safirat ya ce, Kina zaton cewa kin tsira ne? To ki sani cewa faɗuwar da zaki a dajinsu." Ko da ya hango abin da ke faruwa sai ya bushe da dariya farin ciki gami da mugunta, ya dubi Safirat ya ce, "Kina zaton cewa ka da mage yanka ne? To ki sani cewa faɗuwar zaki a cikin dajinsu ba wasa ba ne. Ko da kin kashe ni tamkar kin kashe maciji ne baki sare kansa ba. Saboda akwai wanda ya fi ki son wannan karagatawa, kuma ba wani ba ne face waziri na Hidaisu bin Alkas. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ga Waziri Hidaisu ya fito daga cikin wani babban gida a cikin gagarumar shigar yaƙi, gaba ɗayan 'yan majalisar ƙasar na take masa baya. Kai tsaye ba tare da fargabar komai ba Waziri Hidaisu ya tunkaro inda Safira take bisa keken dokinta ɗauke da Sarki Safuwan a cikin keji. Sai da ya rage saura bai fita ku 10 ba tsakaninsu, sannan Hidaisu ya tsaya cak ya dubi jaruma Safira cikin murmushi ya ce, "Ina godiya a gare ki da kika bani dama ta zartar da abin da ya gagare ni aiwatarwa tsawon shekaru 35. Babu abin da ban yi ba akan ganin na kawar da Sarki Safuwan daga kan wannan karagar mulki da na daɗe ina neman ta, amma na kasa saboda dama can sarautar ta gidanmu ce, kakanninsa suka ƙwace ta. Ina da sadaukantaka da jarumtaka irin na Sarki Safuwan, kuma ina da ƙarfin sihirin tsafi duk irin nasa, amma ya zame mini alaƙaƙai. Yau gashi ran ɗaya ɗaya kin bani dama na yi masa juyin mulki. Ke ce kaɗai za ki iya taka mini birki a cikin nasarata, ke ma kuma gashi ina da garkuwar da za ta kare ni daga dukkanin sharrinki. Yanzu zan baki zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki bani sihirtacciyar kwari da bakanki, ni kuma na baki mahaifiyarki. Ki juya ki fice daga birnin nan, kada ki sake dawowa ko kuma na kashe mahaifiyar taki. Sannan ke ma na kashe ki, kin ga dai ko kin hau kan wannan karagar mulki za ki ƙarasa rayuwarki ne a cikin baƙin cikin rashin mahaifiyarki har abada. Ba za ki taɓa mancewa da makashinta ba." Ko da Waziri Hidaisu ya zo nan a jawabinsa sai kawai aka ji jaruma Safira ta bushe da dariya. Al'amarin da ya ba wa kowa mamaki kenan. Safirat ta ci gaba da ƙyalƙyala dariya kamar ba za ta daina ba, har sai da ta faɗo ƙasa daga kan keken dokin da ta zauna a ƙasa tana ta ƙyaƙyata dariya. Idanunta suka ciko da ƙwallar dariya. Su ma dakarunta su Gargus sai suka kama yin dariya irin tasu ta dodanni mara daɗin sauti tamkar saukar aradu. Ko da ganin haka sai Waziri Hidaisu da gaba ɗaya dakarun yaƙin birnin suka firgita, cikinsu ya ɗuri ruwa, suka ji kamar su watse kowa ya cika wandonsa da iska, amma saboda ganin Hidaisu tsaye sai kowa ya tsaya cak. Lokaci guda sai aka ji Safira ta tsuke bakinta ta yi shiru ga barin yin dariyar, sannan ta miƙe tsaye ta fuskanci Waziri Hidaisu ta ce, "Ina mai shawartar ka da ka gaggauta sawa a kwance mahaifiyata daga jikin waccar bishiyar, a sako da ita ƙasa, kai kuma ka zo ka buɗe wannan keji da Sarki Safuwan ke ciki, ka sanya kanka da kanka, saboda ba za ka iya kashe mahaifiyata ba. Ka yi kuskure babba da ka bari na zo na riske ta a raye. Tabbas na raina wayonka da tunaninka. Inda ma ɓoye ta kai a wani wurin da za ka iya cutar da ni. Idan kana shakka a kan cewa za ka iya kashe ta, to ka jarraba ka gani." Ko da Waziri Hidaisu ya ji wannan batu sai ransa ya ɓaci, nan take ya dubi dakarun da suka ɗora kwari da baka ya yi musu inkiya. Nan take dakarun kimanin su miliyan 1.5 suka juya da saitin kibiyoyinsu suka saita mahaifiyar Safirat, suka sake jan zaren bakan suka taɓe. Ko da ganin haka sai idanun Safirat suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo mata. A zaton Hidaisu wannan hawaye da Safira ta zubar na baƙin cikin mutuwar mahaifiyarta ne, don haka sai ya bayar da umarnin a sakarwa mahaifiyarta harbi. Kaico, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce rashin sani ya fi dare duhu, domin inda maharban nan sun san abin da zai biyo baya da ɗayansu bai bi umarnin Waziri Hidaisu ba. Ko da Hidaisu ya bayar da umarnin aka saki miliyoyin kibiyoyin suka tafi da gudu domin su je su cike mahaifiyar Safirat a inda take ɗaure jikin bishiya a can saman gini, sai aka ga kibiyoyin sun dawo da baya da gudu sun cake waɗanda suka harbo su.
Suka rinka zubewa ƙasa matattu. Nan fa gari gaba ɗaya ya hautsine, mutane suka kama guje-guje da iface-iface. Gaba ɗayan sauran dakarun yaƙin ma sai suka ɗimauce, suka zubar da makamansu, suka kama gudu suna neman maɓoya. Su ma gaba ɗaya 'yan majalisar ƙasar waɗanda suka baiwa Hidesu goyon baya sai suka yi masa tawaye, suka tarwatse, kowannensu ya sami wuri ya laɓe, ya zuba ido ya ga yadda ƙarshen al'amarin zai kasance. Kafin ka ce wani abu, filin wajen ya zama na wayan babu kowa face Safirat a tsaye tare da dakarunta dodanni, sai gawarwakin dakarun da suka yi yunƙurin kashe mahaifiyarta, kuma sai Waziri Hidesu wanda ke fuskantar su, sai kuma Sarki Safuwan wanda ke ɗaure cikin sarƙa a cikin keji. Tsawon 'yan daƙiƙu ana kallon kallo tsakanin jaruma Safirat da Waziri Hidaisu cikin tsananin fushi da ƙiyayyar juna, har fuskar Hidaisu na yin gatsine saboda tsabar fushi. Sai kawai ya yi wuf ya yi jifa da alkyabbar jikinsa, sannan ya zara takwabin jikinsa. Ashe dama a shirye yake, ko riga babu a jikinsa sai wani dogon wando na almiski irin nasu na sarakai. Waziri Hidaisu ya cika murjejen ƙato mai ƙirar sadaukai, domin gaba ɗayan jikinsa cike yake da tarin tsoka, ƙwanji da jijiyoyi. A gaba ɗaya mazajen da ke filin ma babu mai girmansa da kwarjininsa. Kawai sai ya nuna Safirat da tsinin takwabinsa, ya buɗi baki cikin kakkausar murya ya ce, "Ke yarinya, idan duk faɗin garin nan babu wani ɗa namiji da ya saura sai idan duk faɗin garin nan babu wani ɗa namiji da ya yi saura sai ni kaɗai, ba za ki iya firgita ni ba na kasa tunkarar ki da yaƙi ba. Ina mai tabbatar miki da cewa ni zaki ne uban dawa, don haka faɗuwa ta sai an yi da gaske. Ki bar ganin cewa kin sami nasara akan Sarki Safuwan, ki yi zaton cewa ni ma za ki iya samu a kaina. Kuma idan kin isa ki ajiye kwari da bakan naki na sihiri, mu yaƙi juna da zallan ƙarfin damtse da kuma iya yaƙinmu ba tare da ƙarfin sihiri ba. Ki yadda zan yi fata-fata da ke a nan wurin. Ai komai lalacewar namiji yana gaba da mace har abada." Ko da Hidesu ya zo nan a jawabinsa, sai zuciyar Safirat ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, don haka sai ta cire kwari da bakan da ke rataye a bayanta, kuma ta a lulluɓe cikin baƙin mayafi, ta miƙa wa Gargus ya riƙe mata. Ko daga nan haka sai idanun Gargus suka zazzaro, hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya rube da cikin alamun tsananin firgici ya ce, "Haba ya shugabata, saboda me zaki wannan gangancin? Shin kin manta ne da baƙar wahalar da muka sha a baya kafin mu sami nasarar haɗa waɗannan kwari da bakan? Ko kuwa so kike ki mutu a banza ki tarwatsa duk mafarkin mahaifinki?" Ko da jin wannan tambayoyi sai guda biyu ko da jin tambayoyi guda biyu sai Safira ta yi murmushi, sannan ta matso dab da Gargus ta yi masa raɗa a kunne ta ce, "Ai abin da ba ku sani ba shine daga ranar da na ɗana kwarin nan daga ranar da na ɗana wannan kwarin da bakan da ke hannuna, gaba ɗaya sihirin da ke jikinta ya shiga jikina, don haka babu wani makami da zai iya tasiri a kaina. Ko da kuwa za mu kwana 40 muna yin wannan yaƙi, domin ba zan taɓa gajiya ba." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Safira ta zara takwabinta ta juya ta fuskanci inda Waziri Hidesu yake tsaye. Ko daga nan haka sai Hidesu ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitawa, ya rugo da gudu zuwa kanta. Ai kuwa ita ma Safirat sai ta ruga da gudu zuwa gare shi, suka tari juna suka rugunsume da masifaffen yaƙi mai tsananin ban tsoro da ban al'ajabi. Domin kuwa kowannensu yana kai sara da suka ne cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Da farko sai yaƙin Ya nuna kamar damtse ya zo ɗaya, domin sai da suka shafe kusan daƙiƙa 120 suna yin baƙin gumurzu ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Amma kuma sai kwatsam aka ga Safirat ta fara yin wata irin gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi. Ya zama na cewa tana tashi sama kamar tsuntsuwa tana shawagi a kan Hidesu, tana kai masa mugayen hare-hare cikin baƙin zafin nama da ya ninka na farko sau uku. Wurin ya dare, jini ya yi feshi. Hidesu ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji, amma sai ya taso a fusace ya kai wa Safirat wani mugun sara, saura ƙiris ya zabtare mata allon kafaɗarta ta dama, amma sai ta goce takwabinsa ta sari iska, ita kuma ta daka tsalle sama ta jera masa lugudan naushi da ƙafarta a fuskarsa da ƙirjinsa sau 12. Tun Hidaisu na layi daga tsaye kamar wanda ya sha giya ya bugu, sai kawai aka ga ya ɓingire ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru, sai gaba ɗaya fadawan da dakarun yaƙin ƙasar suka zube ƙasa bisa gwiwoyinsu suna masu miƙa wuya ga Safirat. Nan fa farin ciki ya lulluɓe Safirat, ta yi nuni da hannunta zuwa can inda aka ɗaure mahaifiyarta. Take bishiyar da aka ɗaure ta a jiki ta jijjigo daga jikin ƙasa gaba ɗayanta. Gaba ɗayanta ta taso sama ta zo gaban Safirat. Cikin tsananin farin ciki Safirat da mahaifiyarta suka rungume junansu. Daga can sai Safirat ta dubi dakarun ta ce a kirawo likita ya yi wa Hidairu magani, sannan a kama shi, shi da Sarki Safuwan a kai su kurkuku a kulle. Gwadajin wannan batu sai Gargus ya dubi Safirat cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Haba ya shugabata, ya za ki bar maƙiyanki a raye? Ba kya tsoron nan gaba su cutar da ke?" Gwadajin wannan tambaya sai Safirat ta yi murmushi ta ce, "Ai idan na kashe su ban more ba. Burina shine baƙin ciki da takaicin yadda rayuwarsu take ya zamo ajalinsu." Gama badan hakan ke da wuya sai ga jama'ar gari mata da maza suna fifitowa daga cikin gidajensu, manya da yara babu wanda ya rage. Ko da ganin haka sai Safirat ta tashi sama kamar tsuntsuwa ta je ta dira akan babbar ganuwar da ke fuskantar jama'a, aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A daidai wannan lokaci ne Safirat ta yi gyaran murya ta ce, "Ya ku jama'ar birnin Kisra, ku yi sani cewa yau ni Safirat, ya ga marigayi Boka Saiham, na zamo gagarabadau a wannan nahiyar tamu gaba ɗaya, kuma da sannu zan zamo sarauniyar duniya. Tabbas na cika burin mahaifina domin na sami ɗaukakar da babu wani mahalukin da ya same ta a wannan zamani. Ina so ku sani cewa sarkinmu na da, wato mahaifin Sarki Safwan, shine ya kashe mahaifina saboda kawai mahaifina ya sana'anta abin da babu kamarsa. Bayan nan kuma sai ɗansa Safwan ya shiga farautar rayuwata domin ya kashe ni ya mallaki wannan kwari da baka. Haka kuma manyan sarakunan duniya suka haɗo dakarun yaƙi suka fito farautata domin su mallaki kwari da bakana bisa zon zuciyarsu. Duk wanda ya mallaki wannan kwari da baka zai gabatar da mulki ne na zalunci. Kowa ya san tsakanina da Sarki Safwan domin tun muna yara muke yin soyayya, amma sai gashi ya yi mini butulci saboda son duniya. Ya yi ƙoƙarin hallaka ni da kuma raba ni da abin da mahaifina ya shafe shekaru kusan 40 a cikin kogon tsafi yana ƙirƙirarsa. Wannan ya tabbatar mini da cewa maza azzalumai ne kuma ba 'yan goyo ba ne, saboda haka daga yau namiji ya daina mulki a nahiyar nan gaba ɗaya. A yau ɗin nan zan hau karagar mulkin birnin Kisra na zama sarauniyarku. Gaba ɗaya fadawan ƙasar nan zan tuje musu rawaninsu na baiwa mata. Duk namijin da yake da adawa akan wannan batu to ga fili ga mai doki ya fito mu fafata. Hatta dakarun da za su yi tsaro a birnin nan daga yau mata ne. Gwada Safira ta zo nan a jawabinta sai mata suka ruɗe da shewa gami da tafi suka kama yi wa Safira jinjina da kirari, wuri ya hautsi ne, Maza kuwa sai hankalinsu ya dugunzuma ainun, suka rasa abin da yake musu daɗi. Nan take aka cika umarnin Safirat, aka kai Sarki Safwan da wazirinsa Hidairu zuwa kurkuku aka kulle. Ko da Hidairu ya ga an kulle shi a cikin kurkuku, sai ya fara ƙoƙarin amfani da sihirin tsafinsa domin ya ɓalla ƙofar ɗakin da aka kulle su a ciki, amma sai sihirin ya ƙi yin tasiri. Al'amarin da ya matuƙar fusata shi kenan, ya wangama bakinsa, ya kwarara uban ihu cikin tsananin takaici, sannan ya fashe da kukan baƙin ciki. Kawai sai ya ji Sarki Safwan ya bushe da dariya. Cikin kaɗuwa da mamaki Hidairu ya dubi Safwan ya ce, "Menene kuma amfanin wannan dariya taka, alhalin ni da kai duk tamu ta ƙare?" Sa'ad da Safwan ya ji wannan tambaya, sai ya yi shiru ga barin dariyar, ya dubi Hidairu cikin nutsuwa ya ce, Wannan duniyar da muke ciki ce ta burge ni, saboda tana nuna wa mutum sakamakon abin da ya aikata ya gani da ransa da idanunsa. A hankali mahaifina ya yaudari Boka Saiham kuma ya ci amanarsa, ya kashe shi don kada ya mallaki wannan sihitacciyar kwari da baka. Amma a ƙarshe shi ma mahaifin nawa ya rasa tasa rayuwar kuma buƙatarsa bata biya ba. Ni ma gashi na yaudari Safirat, na ci amanarta, buƙata ta bata biya ba. Kai ma kuma gashi ka ci amanata, buƙatar ka bata biya ba. Yau da na karɓi soyayyar Safirat, na aure ta a matsayin abokiyar rayuwa ta a yanzu, da yanzu na zauna cikin kwanciyar hankali, kuma da yanzu ban janyo sauran sarakunan duniya bala'in da suke fuskanta ba. Ko da Sarki Safwan ya zo nan a zancensa, sai ya fashe da kuka na baƙin ciki da nadama. Yana cikin wannan hali ne ya ji Waziri Hidairu ya dafa kafaɗarsa a lokacin da ya miƙe zaune da ƙyar sakamakon zogin da raunukan jikinsa ke yi masa. Sarki Safwan ya juyi ya dubi Hidairu ya ce, "Me kake son ka gaya mini alhalin ka ci amana ta, kuma ko alamar nadama yin haka babu a tare da kai?" Hidairu ya gyaɗa kai ya ce, "Ai ita nadama a cikin zuci take, in dai ta gaskiya ce ba sai na nuna ta a zahiri ba. Abinda zan sanar da kai shine ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa komai nisan fa jifa ƙasa zai faɗi. Tun farko duniya kawo yanzu namiji ne bisa mace, don haka ko da Safira ta sami nasarar aiwatar da wannan cin zarafi a gare mu mazan duniya a yanzu, to akwai lokaci da zai zo alkadarinta ya kare. Ina mai tabbatar maka da cewa dole ne wata rana sai ta dawo ƙarƙashin ɗa namiji, tunda dai ya mace aka yi ta, su kuwa mata sun kasance masu rauni a kanmu." Yayin da Hidairu ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Sarki Safwan ya yi sanyi, kuma ya yunƙura kuma ya ƙurawa Hidairu idanu yana tunani da nazari. Daga can sai ƙyalƙyale da dariya ya ce, To masu sauraro, a nan babi na 11 ya ƙare a cikin wannan littafi mai suna Kibiya Ratsa Maza, littafi na huɗu. Ku biyo mu a babi na 12 don jin ci gaban wannan labari. Sai an jima, bisalam.